Tattaunawa tsakanin Iran da Amurka ba ta da tabbas kwanaki 2 kafin yarjejeniyar tsagaita wuta ta ƙare. Hukumar kula da yanayi ta Japan GMA ta ce wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.4 ta afku a arewacin ƙasar. Jam'iyyar TPLF ta tsaffin 'yan aware a yankin Tigray na Habasha ta sanar da cewar za ta mayar da majalisar dokokin yankin da Addis Ababa ta ɗauka a matsayin haramtacciya. Sabuwar tattaunawa da za a fara a yau a Pakistan tsakanin Amurka da Iran na cikin wani hali na rashin tabbas, yayin da ƙasashen biyu suka nuna rashin amincewa da juna. Kana abubuwa suka ƙara dagulewa a mashigin teku na Hormuz. Ministan harkokin wajen Iran Ismail Baghaei ya ce Tehran ba ta da shirin tattaunawa ta gaba, wadda ya ce ba a yanke shawara kan wannan batu ba. Yana mai nuna shakku kan Amurka cewar ba ta da kyakkyawan niyya. Ya ƙara da cewar ƙwace wani jirgin ruwa na dakon kaya na Iran da Amurka ta yi a wato Hormuz da toshe tashoshin jiragen ruwan Iran da jiragen ruwan Amurka suka yi da jinkirin aiwatar da tsagaita wuta a Lebanon na zaman tamkar karya yarjejeniyar tsagaita wuta a bayyane wacce za ta ƙare nan da kwanaki 2. Hukumar kula da yanayi ta Japan GMA ta ce wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.4 ta afku a arewacin ƙasar, inda ta yi gargaɗin yiwuwar afkuwar igiyar ruwa ta tsunami na toro ruwan teku da zai iya kai mita 3. Girgizar ƙasar ta afku ne da misalin ƙarfe 4:53 na yamma, 7:53 na safe agogon GMT a tekun Fasha, kusa da gabar tekun arewacin Iwate. Girgizar ta yi ƙarfi sosai har ta girgiza gine-gine masu tsayi har ya zuwa birnin Tokyo da ke ɗaruruwan kilomita da wurin na tsawon fiye da minti ɗaya. Har yanzu ƙasar ta Japan ba ta murmure ba daga girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 9 da ta auku a cikin watan Maris na shekara ta 2011, wadda ta haifar da igiyar ruwa ta tsunami wadda ta yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 18,000. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Jam'iyyar TPLF ta tsaffin 'yan aware a yankin Tigray na Habasha ta sanar da cewar za ta mayar da majalisar dokokin yankin da Addis Ababa ta ɗauka a matsayin haramtacciya. An zaɓi majalisar yankin a shekara ta 2020 bayan da jam'iyyar ta TPLF, Tigray People Liberation Front, wacce a lokacin take yin mulki a yankin, take amincewa da ɗage zaɓen majalisar dokokin da Firaminista Abiy Ahmed ya yi na tsawon shekara ɗaya. Wannan zaɓe wanda Addis Ababa ta ɗauka a matsayin haramtacce yana daga cikin abubuwan da suka haifar da rikicin da ya haɗa sojojin yankin Tigray da sojojin gwamnatin Habasha waɗanda ke samun goyon bayan sojojin Eritrea tsakanin shekara ta 2020 zuwa 2022, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane aƙalla 600,000. Kafin daga bisani a cimma yarjejeniyar zaman lafiya a Pretoria a cikin watan Afrilu na shekara ta 2022 tsakanin sassan biyu. Ƙasashe sama da 50 a mako mai zuwa za su yi taro a Colombia a kan matakin rage yawan yin dogaro da makamashi na man fetur. Yayin da yaƙin da ake yi a Iran yake sake dawo da dogaro da ƙasashe da dama ke yi a kan kwal da man fetur da iskar gas, waɗanda su ne manyan abubuwan da ke haifar da ɗumamar yanayi. Wannan taro dai ya biyo bayan gazawar tattaunawar yanayi ta Majalisar Ɗinkin Duniya COP, wacce aka ƙi amincewa da ita a matsayin yarjejeniya, inda aka dakatar da ƙoƙarin tattaunawa Kan dabarun duniya don kawo ƙarshen yin amfani da makamashin da ke gurɓata muhalli. Wakilai daga ƙasashe masu haƙo man fetur kamar su Australia, Canada, Norway da Angola da Mexico da Brazil su dukkaninsu za su halarci wannan taro. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
To an gaishe da Abdulrahman Hassan ɗauke da labaran.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu za ku ji ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta soki yadda matakin gwamnatin Najeriya ke sawa kafofin yada labarai takunkumi. Muna tafi da shirin labarin wasanni da shirin noma da raya ƙasa sai wasiƙunku. Amma yanzu za mu fara da rikicin Gabas ta Tsakiya, inda ƙasar Iran ta ƙauracewa zaman tattaunawar birnin Islamabad wanda aka tsara fara yi a yau Litinin, yayin da fargabar komawar yaƙi tsakanin ƙasar ta Iran da ƙawancen Amurka da Isra'ila ke ƙaruwa. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya bayyana rashin ganin amfanin halartar tawagar ƙasarsa a wannan taro a yanzu, duba da irin matakan takalar fada da rura wutar gabar da Amurkan ke ci gaba da yi a daidai lokacin da Iran ɗin ke ci gaba da tattaunawa da ita kan sulhuntawa da kawo ƙarshen yaƙin. Ga dai wakilinmu na Gabas ta Tsakiya Mahmud Yaya Azare da ci gaban rahoton.
Ministan harkokin wajen ƙasar ta Iran Abbas Araghchi ne dai ya fito karara ya bayyana cewa bai ga amfanin halartar tawagar ƙasarsa taron birnin na Islamabad a yanzu ba, duba ga irin matakan takalar fada da rura wutar gaba da Amurka ke ci gaba da yi a yanzu.
بمب اتمی ما قدرت نه گفتن هست به قدرت های بزرگ.
Ya ce tattaunawa da mu kan iya yin amfani ne kaɗai idan har dukkanin mu mutunta yarjejeniyar tsagaita wutar da muka cin mata a baya, idan kuma an fara ɗaukar matakan gani da ido na kawar da ayyukan gaba. Kame jirgin ruwan ƙasar mu da Amurka ta yi a daidai lokacin da muke tattaunawa da ita ba shi da bambanci da hare-haren da suka kai mana a lokacin da muke tattaunawa da su a ƙasar Oman.
راه های دیگر امتحان کردن.
Kafin hakan dai dama an jiyo shugaban Amurka Donald Trump ɗin na siffanta taron na Islamabad da wata damar ƙarshe da ta rage wa ƙasar ta Iran kafin ta fuskanci abin da ya kira balbalin bala'i. Lamarin da masharhanta ke cewa yin hakan tamkar ɗora wa mutum hancin bindiga ne a kai a daidai lokacin da kake maganar tattaunawa da shi. Shi ma dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu an jiyo shi yana cewa a ganinsa lokacin shiga tattaunawa da ƙasar ta Iran ɗin bai yi ba.
ויצרנו שלוש
Ya ce muddin baka gama ragargaza ƙashin makiyinka da ke neman ganin bayanka ba, to ba ka da ta zama ko rintsawa, ballantana ma ka ce za ka shiga tattaunawa da shi. Domin a yanzu kisan gillar da muka yi wa manyan jagororin Iran ya sake ba wa sabbin 'yan ta'adda da masu kafi su tsauran ra'ayi mai gurabinsu ne. Kawar da mungun mulkin kama karya na juyin juya halin musulunci a Iran shine kaɗai magani warkam da zai ba wa Isra'ila kwanciyar hankali a yankin, ita da sauran ƙasashen yankin da ma dukkanin duniya. Irin waɗannan jawaban ne da suka sanya ƙasashen duniya ƙara matsa ƙaimi don yayyafa ruwa da ganin tattaunawar ta Pakistan bata gama rugurgujewa baki ɗaya ba. Shugaban ƙasar Turkiya Recep Erdogan, wanda ya roƙi Amurka da cewa Allah da ma'aiki ta tsawaita yarjejeniyar tsagaita wutar zuwa watanni 3, ya ce ya yi amannar cewa babu wanda zai yi farin ciki da ma amfanuwa da wargajewar yunkurin sulhun na Islamabad kan da ƙasar Isra'ila da ma Netanyahu.
Her geceyi sığınaklarda geçiren
Ya ce ita kanta al'ummar Isra'ila da ta gaji da rayuwa cikin ƙarƙashin ƙasa ko cikin tsauraran matakan tsaro ba sa ƙaunar zama koyaushe cikin halin yaƙi da fargaba. Netanyahu da ke amfanuwa da tashe-tashen hankula don ci gaba da zama kan karagar mulki da ma kaucewa fuskantar shari'a shine kaɗai yake son ci gaba da yin hakan, lamarin da ya sanya a yanzu galibin su kansu 'yan ƙasar ta Isra'ila ke ɗaukar sa a matsayin wani babbar annoba da muninsa ya ma ɗara kisan kiyashin da 'yan Nazi suka yi wa al'ummar Yahudawa.
Netanyahu açıkça dile getirmektedir.
Ita kuwa ƙasar China, wacce katse mashigin Hormuz da aka yi ke ci gaba da yi mata barazana ga tattalin arzikinta, siffanta matakin rashin dattakun da nuna ya kamata da Amurka ke yi a matsayin ummul haba'isin mai da hannun agogo baya a yunkurin da duniya ke yi na kawo ƙarshen yaƙin na Iran, a yayin da shi kuma sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ke nuna aniyarsa ta fara yin rangadi a yankin Gabas ta Tsakiyar baki ɗaya don ceton yunkurin warware rikicin ta hanyar diflomasiyya. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, Daga birnin Alƙahiran Masar.
To yanzu bara mu koma tarayyar Najeriya, inda matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na ware sama da naira biliyan 1 domin gurfanar da waɗanda ake zargi da aikata laifukan ta'addanci, ciki har da na Boko Haram, ya janwo cece kuce daga al'ummar da suka ɗanɗana azabar waɗannan 'yan ta'adda, masana da ma masu sharhi kan harkokin tsaro. Gwamnatin ta ware waɗannan maƙudan kuɗaɗe ne ƙarƙashin ma'aikatar shari'a, adadin da ya ninka na shekarar 2025 da aka ware domin irin waɗannan shari'o'i. Wakilinmu na Maiduguri, Al'amin Sulaiman Muhammad, na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun daga shekara ta 2017 zuwa yanzu, Najeriya ta samu fiye da mutane 1,100 da aka yankewa hukunci kan laifukan ta'addanci daga cikin sama da mutane 5,000 da ake tuhuma, bayan gudanar da ɗaruruwan shari'a a matakai daban-daban. Wannan ne kuma ke nuna yawan kuɗaɗe da gwamnati ke kashewa domin tabbatar da an hukunta mutane da ake zargi da ayyukan ta'addanci. To amma maƙudan kuɗaɗen da gwamnati ta ware domin yin shari'ar 'yan ta'adda ya ninka wanda aka ware a shekarar da ta gabata, abin da ya sa al'umma da rikicin ta'addanci ya shafa da masana tsaro da masu sharhi suka nuna damuwa, suna mai cewa duk da waɗannan kuɗaɗe da ake kashewa don shari'ar, ba a ga tasirinta a yaƙi da ta'addanci ba. Malam Muhammad Bashir, ɗaya daga cikin waɗanda suka sha fama da hare-haren ta'addanci na Boko Haram da ISWAP ne, wanda yanzu haka ba zai iya zuwa garinsu ba, ya bayyana min damuwarsa kan wannan batu.
To su waɗanda ma yanzu gashi ana yaƙi da su ma ba baya suka ja ba, ba raguwa suka yi ba, sai abin da duwa yake a ƙasa. 'Yan ta'addan na yau shekara nawa ana ikirarin za a hukunta su, za a hukunta su. Ya kamata a ce a yi abu da gaske ne, ba wai a dinga yaɗa farfaganda ba, domin yanzu mu a wajen mu talakawa mun ɗauki cewa kawai gwamnati ma da kanta farfaganda take yaɗawa, ba wai hukuntawa ake so ba. Inda hukunci ne da gaske da an hukunta su da mun gani a ƙasa.
Wannan ma kuma shine ra'ayin Malama Sahura Usman da ta shaida ayyukan ta'addancin mayaƙan Boko Haram da ISWAP a yankin Arewa maso gabashin Najeriya.
Me bara ta yi bare bana, saboda ba ganin tasirin hakan ake yi na shari'a da wayannan 'yan ta'addan ba, kuma baya zama izina ga waɗanda suke ciki yanzu ko suke ƙoƙarin su shiga. Saboda haka ni a gani na, madadin ma ɗauki waɗannan kuɗaɗen a ce wai an yi shari'a da su wadda ba wani tasirin ta ake gani ba, har gara a yi amfani da waɗannan kuɗin a ƙara ingantawa jami'an tsaro makaman hannunsu.
Farfesa Lawal Jafar Tahir shehin malami ne a jami'ar jihar Yobe da ke Damaturu, ya ce duk da shari'a da yanke hukuncin da aka yi wa wasu 'yan ta'addar, ba a samu raguwar ayyukan ta'addancin ba, inda har yanzu ake samun masu shiga ƙungiyoyin.
A waccan shekara an yi shari'ar nan, an kuma cire kuɗi da yawa wajen sama da miliyan 500. Wannan shekarar ma bajet ɗin shari'ar ya linka. Ana yin shari'ar, to amma tasirin shari'ar shine abin dubawa. Ita shari'a idan aka yi wa mai laifi, abin da ya kamata shine mai laifin nan ya daina. Yaran nan ba su daina shiga wannan ƙungiyar ba, yaran nan ba su daina kawo hari ba, yaran nan ba su daina yin ta'addancin nan ba. To kaga ya nuna cewa shari'ar ba ta yin tasiri. In kuma ba ta yin tasiri, to sai a duba ta da wata hanya daban kuma. Wataƙila ko yadda ake yin ta ne tsananin ta bai kai yadda zai tsorata su ko wani abu ba.
To sai dai masana shari'a na ganin bai kamata a dubi yawan kuɗaɗen da za a kashe domin yin shari'ar ba, kamata ya yi a duba yadda shari'ar za ta yi tasiri da zai sa waɗanda suke cikin ƙungiyoyin ta'adda da masu shirin shiga su koyi darussa da zai kai ga ragewa ko kuma magance matsalar ta'addancin baki ɗaya. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa.
Tumadalla, har yanzu dai muna Najeriya, inda ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta yi kakkausar suka akan wasu sabbin ka'idoji da hukumar kula da kafofin yada labaru ta ƙasar ta fitar, wadda ke son ma'aikatan rediyo da ma na talabijin su yi amfani da su wajen gabatar da shirye-shiryen siyasa da na harkokin yau da kullum, lamarin da ke haifar da cece kuce. Shin ko hukumar bisa doka na da ikon ɗaukan mataki har da barazana? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko da wannan rahoton.
Wasu jerin sabbin ƙa'idoji ne da hukumar kula da kafofin yaɗa labaru ta Najeriya ta fitar, take son masu gabatar da shirye-shirye na siyasa su yi amfani da su sab da ƙafa. Kuma gaza yin hakan na sanya fuskantar fushinta bisa ga dokokin da take da su. Hukumar ta ɗau wannan mataki ne kwanaki ƙalilan bayan da ministan Abuja Nyesom Wike ya yi barazana akan wani mai gabatar da shirye-shiryen siyasa a tashar talabishin ta Najeriya a Abuja. Wannan ya ja hankalin ƙungiyar kare haƙƙin jama'a ta Amnesty International da ta bayyana cewa ahir, domin kuwa ƙoƙari ne na wuce iyaka. Malam Isa Sanusi shine daraktan ƙungiyar Amnesty International ɗin a Najeriya.
Ana so ne a yi wa mutane bita da kulli, sannan a rufe bakin 'yan jarida, a rufe bakin mutane kada su yi tattaunawa yadda ya kamata akan makoma Najeriya. To mu muna ganin cewa wannan bai dace ba, ya saba wa doka, domin hukumar NBC ba ta da haƙƙi, ba aikinta ne ta gaya wa kafofin yada labarai na rediyo ko talabijin ta ce musu ga yadda za su yi aikinsu ba, ba shine aikinta ba. Muna ganin cewa wannan wani ƙoƙari ne na tauye haƙƙin 'yan jarida da tsorata 'yan jaridan da suke shirye-shiryen harkokin siyasa ta yadda ba za su yi aikinsu ba.
Tun dai ƙungiyoyin farar hula da wasu jam'iyyun 'yan adawa da ma ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya NUJ suka ɗaga 'yar yatsa akan abin da ke faruwa. Malam Alhassan Yahaya shine shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya.
Tabbas wannan ƙa'idodi ko kuma abin da ita wannan hukuma ta NBC take ƙoƙarin kawowa ya saba doka da oda, domin shi aikin jarida yana aiki ne da ka'idodi da kuma wato 'yanci da kuma doka da ya bashi dama. Idan ka duba kundin tsarin mulki na ƙasa, yana ɗaya daga cikin dama da ya ba 'yan jarida su fito su aikin su bilhaƙi da gaskiya da amana ba tare da tsoro ba. Har ga Allah ba za mu amince ba kuma ba za mu ba da goyon baya ba. Sannan muna tir da waɗannan irin kalamai da shi wannan shugaban wannan hukuma ɗin ya fitar, domin na ganin cewa an wato daƙile ko kuma an hana 'yan jarida faɗin albarkacin bakin su.
Sanin cewa ƙudurorin da suka baiwa 'yan jaridu cikakken 'yancin gudanar da ayyukansu ba tare da katsalandan ba, kama daga na yankin Afirka da na ƙasa da ƙasa, sun samar da cikakkiyar dama ga 'yan jaridun tare da fayyace yadda aikin zai gudana. Shin a ina hukumar mai kula da kafin yaɗa labaru ta Najeriya ke da madogara akan abin da ta yi na fitar da sabbin ƙa'idoji har da barazana? Dr. Kabir Ɗanladi Lawanti malami ne a fannin aikin jarida a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.
NBC tana da ainihin abin da doka ya bata na tabbatar da cewa an gudanar da aikin jarida ba tare da an musgunawa wani ba. To amma ya kamata su mai da hankali wajen ainihin aiwatar da waɗannan dokokin ba tare da an gasu akan cewa suna ƙoƙari ne na tauye ainihin wato haƙƙi na adawa a ƙasar ba.
An daɗe dai ana fuskantar turka-turka tsakanin hukumar kula da kafin yaɗa labaru ta Najeriya. Na baya-bayan nan shine inda kotu ta cewa hukumar bata da hurumi na cin kafofin yaɗa labaru Najeriya tara. Ƙwararru na bayyana tsoron amfani da hukumar wajen katsalandan a kan aikin jarida da zai iya kawo cikas, musamman a lokacin da aka kaɗa kugen siyasa a cikin ƙasar. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya bara mu kuma makociyar ta Jamhuriyar Nijar, inda haɗakar ƙungiyar AES ta Mali da Nijar ɗin da kuma Burkina Faso suka ƙaddamar da rundunar sojojin haɗin gwiwa mai dakaru 15,000 don yaƙi da ta'addanci. Tuni dai al'ummar Nijar suka fara tufa albarkacin bakinsu dangane da matakin ƙungiyar. Wakilinmu Salisu Bukari ya jiyo mana abin da ake faɗi da kuma tasirin matakin.
Manyan hafsoshin tsaron ƙasashen uku dai sun yi nazarin amincewa da tura sojoji 15,000 a cikin wannan runduna ta haɗaka ta ƙasashen AES, wanda suka yi nazari kan kuɗaɗen da wannan aiki ke buƙata da ma sauran matakai don ganin wannan runduna ta gudanar da ayyukanta yadda ta kamata. Sai dai ga masana harkokin tsaro da ayyukan ta'addanci irin su Dr. Ibrahim Haruna Usman, malami a jami'ar birnin Yamai, na ganin cewa abubuwa da dama dai sun sa waɗannan sojoji da ke ƙasashen Sahel sun fahimci cewa sai fada cikakken haɗin kai na ƙasa da ƙasa da ma ƙarfin soja idan ana son a kai labari.
Duk ƙasar da ba ta da ƙarfin soja, ba ta da kayan yaƙi, to ita ce ake damuwa ko da yaushe. Ita ake neman a azama dokoki wanda an yi ƙarhinta dole ta yarda. Waɗanga shugabannin Allah ya ba su fasaha, sun gane da in suka haɗa gwiwansu shine ƙarhinsu.
A fuskar 'yan ƙungiyar fararen hula masu fafutukar ganin an gudanar da kyakkyawan mulki da kiyaye hakokin 'yan ƙasa irin su Omar Sule na ƙungiyar FCR na ganin cewa ba yau ba ne ake ruwa ƙasa na shanyewa. Don haka suna jira su ga babban tasiri da wannan sabon mataki zai yi akan matsalar tsaron da ta ƙi ta cinyewa a yankin na Sahel.
Ai Hausa sun ce sarkin hawa ya jima ba kolo ba. Don haka talaka abin da ake jira ne mu ga soja sun ɗauki ba mataki ba matakai na ganin bayan wannan matsala wadda take yau ta addabi wannan ƙasashe, kuma matsalolin sai ƙara ƙaimi suka yi. Don haka kamar yadda nace jira muke, kuma abin da muke fata dai ba girin girin ba ta yi mai matakan da aka ɗaukar na ya zama to za a aiki da su, kuma cikin lokaci kalilan mun ga an samu ci gaba cikin yaƙin da wannan ta'addanci.
Su dai masu lura da al'amura na tsaro da zaman lafiya na ganin cewa batun na yaƙi da ta'addanci, duk da cewa batu ne na fuskantar masu ɗauke da makamai, amma kuma batu ne da ke buƙatar haɗin kai na tsakanin al'umma da ma jami'an tsaronsu a kowane mataki tare da bin.